Subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ali Abbas, littafi na shida. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na biyar mun dakata ne a daidai inda "Dan Allah Hilwa, idan mun je gun mai martaba, ki tallafi rayuwata, ki ce kina so na, kina so ki zauna da ni. Manga, wallahi ba zan iya rayuwa ba idan baki. Dan Allah ki ji kaina." Kallon sheke ke ta saya take masa. Allah sarki, wannan kenan, anan muka dakata, to kuma daura. Nan ta ce, "Ka san Allah Aliyu, wallahi babu wani abu mai kama da rayuwar aure da zan yi da kai har abada. Ba na son ka, na tsane ka, na tsani ganin ka. Wallahi a bisa umarnin daɗi ma zan tsaya har wani aje Sokoto. Ka sani wallahi kiri-kiri zan ce da shi ba na son ka. Aure kuma muddin ina numfashi an raba shi an gama. Kai, gwara min in ga gawata da in ganni a ɗakin ka wallahi Aliyu, macuci irinka. To bari ka ji, a mutanen da na tsana a duniya banda shaiɗan ba na biyunka a zuciyata, macuci kawai." Matsowa ya yi kusa da ita sosai ya riƙe hannunta. "Haba Hilwa, ana son mutum mai yafiya. Don Allah ki tallafi rayuwata, kin ji?" Harara ta wurga masa. "Wallahi Abbas, kayi kaɗan ka sake wasa da tunanina. Kayi yanda ka so da rayuwata sanda ban da yanci, amma yanzu kam wallahi na fi ƙarfin ka ajiye, na fi ƙarfin ka, ka ji na gaya maka. Ka sake min hannu, wallahi kar na maka rashin mutuncin da zai sanya ka mamakin na gaske." Jiki a mace ya sake ta yace, "Hilwa, ki tausaya min, kar ki cutar da ni." Tsaki dai ta shige ban ɗaki da ke cikin bedroom ɗin ta bar sa tsaye. Jiki ba kwari ya fito ya juya zuwa masaukinsa gaba ɗaya. Ji yake tamkar ya zunduma ihu tsabagin tashin hankali. Manga na zaune tana danna wayarta. Kiran shi ya shigo, rejecting ta yi, haka ya dinga kira tana rejecting har kusan sau biyar. Message ya mata sending. "Don girman Allah ki ɗauki wayata Hilwa." Tsaki ta ja ta kashe wayar ga baki ɗaya. Ana haka sai ga mamanta ta shigo ɗakin zaune ta tadda ta, ta ce, "Sannu Inno," ta faɗa yayin da maman ta shamur. "Manga, wato ke kin fi so ki kasance cikin tsinuwar Allah da mala'ikunsa ko? Ki sani wallahi ni da ke ne. Muddin labarin kin ce mijinki ya sake ki ya sake zuwar min. Ke mahaukaciyar ina ce, ke mijinki tafiya ya barki, ni kuwa yanzu shekara ta 30 ban ga iyayena ba, akan laifin da ba su suka yi ba, ba kuma ni na yi ba. Tun da na aure shi akan ba ni yake so ba, wata ‘yar uwar shi yake so. Ya kwaso ni muka zo nan, hukuncin kenan da yake mana ni da iyayena da nashi iyayen. Akwai bakin cikin da ya fi ka zauna ka tara ‘ya'ya tare da mutum amma a ce ba son ka a ran shi, har akan kiyayyar da yake maka dan an masa dole ya baro gidansu, kai ma ya sanya ka rabu da naka gidan. Ban san halin da kowa nawa yake ciki ba, ko iyayena suna raye ko sun mace. Ki sani wallahi ba zan yadda ki kashe aurenki ba. Dole ne ki zauna da Ali Abbas ko da ba kya so. Ke ce nake saka ran zaki sada ni da mahaifina. Ke ba kya ma kallon rayuwarmu? Ba mu da dangi a kusa, ga mu nan dai kamar wasu mayu. Magana ta ta ƙarshe da zan gaya miki ita ce, idan har kika ce ba kya son mijinki, kina so a raba auren, to ba ni ba ke har abada, kuma ban yafe miki ba." Da sauri ta kalli Inno, ita kuwa ta miƙe ta bar mata ɗakin. Kuka kam ranar Manga ta shashi ba iyaka, sai ka ce wacce aka ce mata gobe zaki mutu. Kurawa Ali Abbas ido mai martaba yayi bayan ya gama jin bayanan daɗi, sannan ya nisa ya ɗaga wayar shi. Fulani ya kira, ba jimawa sai gata ta karaso a fadar. Zayyane mata komai yayi sannan ya ce, "Dukkanin abin da yaron nan ya aikata a rayuwa laifi naki ne. Tarbiyyar yara kacokam an ɗaura ta akan iyaye. Mu kuwa maza, saboda nauyin ayyukan da ke hannunmu muka ba ku ragamar komai. Hakikanin gaskiya kin yi min sakaci da tarbiyyar yaro, kuma yanzu ni daga ke harshe kun janyo min tozarci mafi muni. Na tabbatar wannan abin sai ya taɓa min mutunci na a idon duniya. Da kin ja shi a jiki dole ne ya sanar da ke damuwar shi ko ya nemi shawararki. Yanzu wannan haukan da ya yi wa gari ya waya." Dukar da kanta ta yi cikin ɓacin rai, lallai sai ta koya wa Ali Abbas hankali.
Mai martaba, don Allah a gafarce mu, insha Allah hakan ba za ta kara faruwa ba. Murmushi yayi sannan ya ce, ke Hafsatu, sanar da ni kanki tsaye, za ki iya zaman aure da shi ko kuwa? Sadda kanta ta yi kasa ba ta ce komai ba. Dadi ne ya ce, mai martaba, ni ina ga abar Ali da matarsa tunda ya buƙaci hakan. Ita Manga dama tana so sanda aka yi auren ai. Shiru mai martaba yayi, can kuma ya ce, baban Manga, Malam Iro, menene ra'ayinka game da auren ‘yarka da Ali? Ranka ya daɗe, ina ga a bar musu aurensu, Allah shi kaɗai ya san ma'anar yin hakan. Godiya sarki ya masa, ita kuwa Fulani ta ce, ranka ya daɗe, ina roƙon alfarma da a bani dama na hukunta Ali Abbas daidai da laifinsa, saboda ya cancanci hukunci gaskiya. Murmushi mai martaba ya yi yayin da ƙirjin Ali Abbas ya yi mugun dokawa saboda yanda ta kira sunansa kanta tsaye. Yau ne karanta na farko da ta furta kalmar ita kanta ta sani tun bayan da aka sanar mata sunansa. Ya tsorata ainun da yanayinta ba kaɗan ba. Kasa daurewa ya yi, ya dukar da kai sosai. Ummu, don Allah a yi min sassauci. Banza ta masa, mai martaba ya ce, ki je ki mai hukuncin da ya dace da shi, kowane iri ne, in ji ni, kuma hukunci na na gaba shine kar ka kuma zuwar min nan ko da gaisuwa ne sai bayan shekara ɗaya idan ka nutsu ka tariyo cewar addinin Allah na tura ka Saudiya ka koya ba hofintar da aure ba. Kuka Ali Abbas ya soma yayin da kowa ya watse har mai martaba aka bar shi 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 kaɗai a fada. Bayan sati biyu har yanzu Huda babu wanda ya mata zancen nan, domin Dadi ya san halin Aminta, ba ta barwa Allah lamuranta. Ko Ali Abbas bai mata zancen ba, ita kuwa bata nemi sanin komai ba. Ali kuwa tunda aka gama wannan zaman rabon da ya ga Manga ko ya samu wayarta, ga baki ɗaya hankalin shi ya gama tashi. Gashi ba zai iya tambayar Fulani ba wane shi ma, tunda ba ta amsa gaisuwarsa, idan ya je ɓangaren ta ma ba ta fitowa. Ya kuma bincika an tabbatar masa Manga ba ta gidan. Adamawa, Manga na can cikin dangin mahaifiyar Ali Abbas, tana samun gata da kula na musamman, ba laifi tana jin daɗin zamanta da su. Allah sarki, wannan kenan. Zirga-zirga Ammin Huda ke yi tamkar mai yunkurin nakuda, baki ɗaya hankalinta ya tashi jin wannan zancen da Dadi ya gaya mata. Ta yaya ma ɗiyar wulakantacce irin su baban Manga za ta auri ɗan sarki, even so ma a ce wai kishiyar ‘yarta? Ina Manga ta yi matsayin da za ta iya kishi da Hudaisanta? Ina ita ina matsayin likita? Wace ce ita da za ta yi gigin wannan haukan? Wato ma cutar ta Manga ke yi. Duk zaman da wannan munafuncin mijin na Huda ya kai Manga gidansa tana yi, ashe zaman aure suke. Allah ne ma bai bata haifuwa ba kenan, da yanzu ta haifu. Wallahi in dai ina numfashi ba zai taɓa yiwuwa in bar auren nan nasu ya ɗaure ba, sai na ga bayan wannan Mangar, sai na wulaƙanta rayuwarta, sai na sanya ta gudu da kafafunta daga Najeriya gaba ɗaya. Dangin ubanta da uwarta za ta koma mawa ta shiga duniya. Da wanne Huda za ta ji a rayuwa? Kwafa ta yi bayan da ta gama sambatunta, ta bar cikin ɗakin, ta ɗauki wayarta tana dannawa Huda kira. Ni dai na ce Allah na tare da Manga. Amma ke dama Huda kin san da wannan kika kura ido kika yi shiru, sai ka ce wata sokuwa mara hankali da wayo, sai ka ce ba ni na haife ki ba, yarinya sakarya kawai mara wayo. To ammi, ni yanzu wannan kaddarar mu kenan ni da ita. Tun a nan na kara gane Allah shi karimun rahimun ne, saboda ban taɓa zata inda na sanya kafa Manga za ta je ba. Sai gashi wai ita ce uwar gida yayin da nake binta a bayan baya ma. Dan Allah ammi, na san halinki, kar ki so mu shiga hurumin Allah. Wallahi ni ba ruwana, tunda har gobe mijina yana matuƙar kulawa da ni kuma yana sona ba iyaka. Ki mun addu'a akan rashin lafiyata, domin ni ina ganin haske sosai a lamarin. Ina kyautata zaton cewan a kaina za a samu masu cutar kansa wacce za ta warke. Tsaki ta ja sannan ta ce, na fi kowa sanin insha Allahu mutuwa ba yanzu ba.
Kuma in dai kansa ne za ki warke sumul. Abu ɗaya nake so ki gane shine wallahi in dai ina raye sai na raba auren Manga da Yarima. Ke ba kya ganin ma tamkar duk zaman da ta yi a gidan ha'intar ki suke yi? Lallai ki kama kanki, wallahi na faɗa miki, banza so kuwa wacce bata san ciwon kanta ba. Ni dai Ammi ba zan daina miki nasiha ba wallahi, kuma duk abin da kika aiwatar in dai dan ni ne ki daina, ban so. Sannan idan har baki ji ba kika aikata, wallahi ni dai ba ruwana ko a wurin Allah. Tsaki uwar ta yi ta kashe wayar abinta. Allah sarki. A Yola kuwa Manga ta soma shiga damuwa saboda kusan watanninta 3 kenan. Bata san ma'anar kawo ta Yolan da aka yi ba. Gata dai cikin gata na musamman, amma sam ba ta da jin daɗi. Wani yammaci tana zaune a ɗakin matar da ta fahimci ita ce kakar su Ali saboda yanayin kamannin da suke da ita, sai kawai ta ji sallamar Fulani. Rungume ta ta yi har da shagwaba ita a dole, sai bayan sun huta sun matsa sannan Fulani ta yi kiranta daban. Auta, na san baki san dalilin da ya sanya na sa aka kawo ki Yola ba. Na kuma sani baki san dalili na na sanya a keta miki gyare-gyare ba. Ki sani abu mafi farin ciki a rayuwata shine samun labarin cewar ke matar yaro ce. Ban taɓa samun farin ciki ba makamancin sanda na ji wannan zancen. Na san zaki tunanin na so kaina da yawa a ce duk abin da ya miki ina so ki koma masa, amma ki sani na fahimci ke ce kaɗai zaki samo, ke ce kaɗai zaki zamto abokiyar shawarar yaro, ke ce nake sakaran zaki ɗaura shi akan turban da nake so, duba da yanayin tarbiyyarki da halayyarki ta kirki. Ko tashin Amir ina sane da yawan addu'o'in da kike koyar da shi, komai ya iya. Daidai da toilet wannan baya jin daɗin shigarsa sai yayi addu'a, bacci ma sai yayi addu'a. Ina sane da komai. Ki sani Auta, na daɗe ina burin in ga an raba aurenki da mijinki da ya ɓata, in sanya Ali ya aure ki ko da baya so. Yanzu da na san ke mallakinsa ce, ba zan yi wasa ya rasa uwar 'ya'ya ta gari ba. Hikima ta kawo ki nan shine domin dalili biyu. Na farko, ina so ya ɗanɗani azabar da kika ɗanɗana da ya barki, wannan shine hukuncin da ya dace da shi, domin kuwa hadiminsa da Huda sun tabbatar min cewa ko abincin kirki baya iya ci. Na biyu kuwa, ina so ne ki sha gyara matsayinki na matar Yarima. Bai kamace ki a ce ki je masa haka ba, ya dace ki fito a jinin sarauta sak. Zance na gaba kuma, ina so a sha shagalin biki babu kakkautawa. Ina fatan za ki bani haɗin kai. San Manga ta tsani Ali, amma ya ta iya. Dole ta kalle ta ce, Allah ya saka da alkhairi ummana. Allah ya bar min ke, yanda duk kike so a wurin Auta hakan zan yi insha Allahu. Rungume ta umman ta yi, sannan ta ciro wani zobe da ke hannunta ta sanya mata, ta kuma zare wani a warwaraye guda biyu ta sanya mata, ta ce wannan tsari ne, don Allah ki kasance sanye da su a ko da yaushe, kuma ki riƙe Allah da yawan addu'a da azkar safe da yamma. Kin ji? Jinjina mata kanta ta yi alamar gamsuwa. Nan da sati 2 zan turo mota za ki koma Sokoto. Murmushi ta yi. Umma, don Allah ki tafi da ni. Hannunta ta riƙe. Auta, Yola ba ta miki daɗi ne? Murmushi ta yi, ba haka ba ne Ummu. Ni dai kusa da ke kawai nake so na gani. Auta, sati 2 ai kamar gobe ne. Kar ku damu, abin da ake yi ne ba a gama ba. A nan ɗin ki kwantar da hankalinki. Ni ma kuwa zan kwana 2 a nan tukunnan. Allah sarki, wannan kenan. Can ko garin Sokoto. Yaro, yaro, na sani lallai baka san inda na kai Manga ba, kuma ka san na yi ne sabida na hora ka akan ɗanyen hukuncin da ka aikata wa yarinyar. San baka yi wa kanka adalci ba, kuma ka tozartar da mu da kanka ma. Ba zan iya doguwar magana da kai ba, amma zan sanar da kai abu ɗaya. Manga za ta dawo nan da kwana ɗaya, kuma ina so a shirya ku je da ita Dubai a mata siyayya. Sannan idan kun dawo, lallai a shirya bidiri daidai da 'ya'yan sarauta, a kuma wadata ta da kayan gida masu kyawun gaske. Wannan guest house da ke sama road.
Amar gyara mai kyau. Arkilla ta mata nisa gaskiya. Ba na so. Idan za ku tafi Dubai ku je da Huda, ita ma ka sauya mata nata kayan gidan. Ka kuma mayar da ita gidanka na Arkilla ba don komai ba sai don ita tana da wayonta kuma ta gama mallakar hankalinta sosai. Ka ji tsoron Allah yaro, ka yi adalci tsakanin matayenka guda biyu. Ka koyi halin mahaifinka domin shi sam ba macuci ba ne, yana da adalci. Godiya sosai ya mata kan ya bar wurin. Allah sarki Yola da Sokoto. A hanyar su Manga na zuwa Sokoto daga Yola, gashi tafiya ce mai nisan gaske ta kwana ɗaya. Cikin dare wurare uku suna bacci yayin da direba ke tafiya kawai suka ji harbi. A firgice Manga ta tashi tsohuwar da suke tare. Salatin direba suka ji sannan suka yi fakin a hankali. Motoci ne 'yan fashi suka tare su, sun fi su ƙwara 20. Daga nan aka soma operation na cin zarafi. Rafin na 'yan mata suke yi yayin da suke harbe ilahirin mazan da suka yo tukin bayan sun karɓe kuɗaɗen hannunsu, wanda Allah ya sa bai yi gaddama ba ake bari. Sun kusa Sokoto ma sanda abin ya faru. Tashin hankalin direban ɗin bai fi sanda Yarima ya sanar masa kar su taso da tsakiyar dare ba, lallai su kwana a Kaduna su taso da asuba. Ya gama cewa sanda ya ga an wurga Manga cikin motar 'yan fashin nan, yana ji yana gani ita da wasu 'yan mata uku aka tafi da su. Zaman dirshan yayi yana kuka, ga sauran mutane sun saka 'yan uwansu da aka harbe a gaba suna kwasar kuka. Da kyar ya lallaɓa tsohuwar da ke tare da shi suka hakura suka kamo hanyar Sokoto. Kallo ɗaya zaka wa Ali Abbas ka tabbatar yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Ya kasa ya tsare a gate ɗin sai tsaki yake yana jin zafin direba da baya ɗaukar wayarsa. Manga dama ba ta ɗauka ko da ya yi kiranta a waya, sai dai ya mata message, shi ɗin ma ba ta yin reply nashi. Sauki ajiyar zuciya ya ganin motar ta shigo gate ɗin, ya koma inda yake sa ran za su yi parking. Mamakin ganin 'yan mamakin ya yi an fito ba tare da Manga ba yake jikinsu duk a mace. Da sauri ya je kusa da direba. Kai Idris, ina kuma ka baro Hafsat? Tsohuwar ce ta saka kuka. Wallahi Ali, sace ta aka yi, 'yan fashi suka tare mu cikin dare wuraren asuba. Mazance kan a zo mafara. Suka yi wa wasu faɗe suka je da wasu, wanda suka kwasa ne hadda Manga. Oh Iyajo, ya zan yi da raina wannan bakin cikin, na san ma yanka su za su yi tunda a gabanmu suka yi harbin mutum ya fi 20. Tamkar ta watsa masa ruwan zafi haka ya jiyo saukar kalamanta. Tsaye ya yi tamkar an dasa shi a wurin, da ƙyar ya ɗaga kansa ya kalli Idris. Idi, da gaske wai abin da nake ji? Mangantawa 'yar fashi suka tafi da ita? Sadda kansa kasa yayi bai ce komai ba. Ya sani ko shaƙe shi Aliyu yayi because shi ne da kanshi ya zaɓi Idi saboda ya yarda da shi. Kuka kawai ya so mai ya juya gun Fulani da har Iyajo ta kai mata rahoto. Kowa hankalin shi ya tashi sabida Yarima ya koma tamkar wani mara hankali. Wani katon gida cikin gungurmin daji suka kai su. Kallon kallo 'yan matan ke yi a tsakaninsu, kowaccensu jikinta na rawa sosai, ba me wa wani magana sai kuka. Suna nan zaune wasu mazan su uku suka shigo suka zari wata matashiyar budurwa da bata fi shekaru 14 ba. Aka kira wani mai suna Oga Murus ya zo ya kare musu kallo ya ce, wannan 'yar shilar tawa ce, kuma wancan 'yar fillon koma jan buzuwa ce da gani za ta yi mai, ita ma tawa ce. Su ba na kisa ba ne, aikin sati 3 za su yi a mayar da su kan hanya su kama gabansu. Wayannan kuma ku je ku yi yadda kuka ga dama da su, amma a fara ɓare min 'yar shila in ci a gaban wayannan. Ga baki ɗaya Manga da sauran yaran a ruɗe suke, sun gama zarewa sosai, sun tsorata ainun. Yarinya ce karama, a haka a gaban su Manga aka ware mata kaya tana ta kuka, suka manna salati amin suka manna mata salatif a baki suka wangale masa ita.
Ba imani haka ya dinga dirzarta. Tana gurnani tana wuntsila kafa sai ihu yake shi kuwa a haka sai da ya yi ruwa shida sannan ya kalle su ya ce, "Yarinyar nan wata 2 za ta yi, tana da daɗi abinta sosai, a bata kulawa, an jima zan kara, kun ji ko?" Da sauri suka amsa. Yana fita da ɗayan ya ce, "Kaga oga fa, zagaye shida ya yi, ban taɓa gani ba, gaskiya sai na ɗana." Su dai su Manga banda kuka ba abin da suke yi. A haka suna kallo aka sake hayayyake wa yarinyar nan, in wannan ya fito wannan ya shiga, da kyar suka saurara mata. Ruwan zafi suka kawo suka saka ta a ciki, tana ta kiran mamanta amma ba ta kusa. Yarinyar dai har su ma ta yi ba maceci. Allah sarki. Da asuba aka zo aka tafi da Manga, babu irin turjiyar da bata nuna ba, amma ƙememe aka jata zuwa ɗakin oga. Zaman dirshan ta yi tana ta uban kuka, ko a jikinsa ya ce da su, "Ku fita, wannan zan iya da ita. A hankali nake so me ba wai ta ƙarfin tuwo ba, wancan ma dan bata saba ba ne." Ficewa suka yi suna shewa, sai oga yasin operation na jiya mu ma ya mana, gashi yanzu za mu more abinmu. Dariya ya yi ya rufe ɗakin yayin da ya mayar da duban shi zuwa ga Manga. Bindiga ya ciro ya nuna mata ya ce, "Ke mike ki yi tsirara ko yanzu nan na ɗauke kanki da alburushin nan." Jiki na rawa Manga ta miƙe, saɓule doguwar rigar da ke jikinta ta yi, sannan ta saɓule ilahirin kayan jikinta, sai uban kuka take yi. Yana riƙe da bindigar ya so ya matso ya kai hannun shi jikin nononta ɗaya ya damƙe su da ƙarfi sai ka ce zai tizge su. "Bambancinki da wancan kwailar kenan, akwai kayan alatu. Na fi so in yi miki wasanni tukunnan ko kuwa 'yar fillo?" Rintsa idanunta ta yi, zuwa wannan lokacin ta ma kasa kuka, tsoro ne mai tsanani ya shige ta, tana jin shi sanda ya kai bakin shi saman breast ɗinta bayan ya hankaɗe ta kan gadon ya kuma haye ruwan cikinta, sai warin sigari yake yi da sholi, alamar ya sha ya ƙoshi. Duk wasu addu'o'i da suka zo bakinta su take yi na neman tsari ga baki ɗaya, shi kuwa sai ya galgalar ta yake yi har ya wurgar da bindigar gefe ɗaya. Ganin fa ya zare ilahiran kayan jikinsa yana ƙoƙarin aikata mata abin da ba shi kenan ba, ya sanya ta rarumo wuƙar da ta gani an manna apple a jiki, ta yi ta sanya iyakar fin tata ta kaiwa abar yanka. Lokaci ɗaya kwalla kara haɗi da riƙe abar da saura mata kaɗan ta gutsire ta faɗi a ƙasa. Gabaki ɗaya gigicewa ya yi ya soma zagaye ɗakin yana ihu sosai. Bindigar ta janyo ta saita masa ta ce, "Idan ka kara kwalla kara wallahi harbe ka zan yi har lahira." Shiru yayi har lokacin yana riƙe da abar yana rantsa ido. Igiya ta gani saman gadin, alamun idan an kawo mace nan ake ɗaure ta. Umarnin kwantawa a wurin ta bashi, sannan ta ajiye bindigar da nesa ta kama duk ta ɗaɗɗaure shi, shi kuwa ba shi da sukunin iya aiwatar da wani abin. Salati ta gani, Amin Salatif ta gani irin katon nan, ta sanya shi ta rufe mai baki, sannan ta ɓoye bindigar a jikinta, ta buɗe ɗakin ta fito, ta sake rufe ƙofar ɗakin. A hankali cikin sanda ta leka ɗakin da 'yan matan suke, ta tarar sun tasa wacce aka wa fyaɗen a gaba suna ta kuka. Rufe ɗakin ta yi da ki ta je ta sanar musu me ya faru, sannan ta ce su nemi hanyar barin gidan ko ta wani hali ne. Ɗayar ce ta kalle ta ta ce, "Anti, ni sunana Hannatu, wannan da aka yi wa fyaɗe kanwata ce, sunanta Humaira. Wannan ce ba gidanmu ɗaya ba, ban san ta ba, amma ta ce sunanta Salaha. Kefa yaya sunanki?" Murmushi ta yi na ƙarfin hali ta ce, "Sunana Hafsatu Manga, amma an fi kirana da Manga." Jinjina kai ta ce, "Ina wa'annan mazan da ke tare da ku?" "Suna ta bayan ɗakin nan, da alama giya suke sha. Leƙa za ki gansu a buge, mu ma ta windo muka gani." Miƙewa ta yi ta ga suna bacci a wurin saman kujera. Ta ce wasu Hannatu, "Ku taso kafin sauran su dawo fa, akwai matsala idan suka same mu." Ina ta kanta ta goya Humaira suka yo waje, ita da kanta ta goya Humaira suka yo waje. Hanyar da suka ga alamun ba a yawan bi suka yanki dajin suka bi. Tafiya suke baka kautawa, duk wanda ya gaji da goyon Humaira sai ya bai wa ɗan uwansa, saboda sam ita ba za ta iya tafiya ba. Kishi ne.
Kishi ne ya soma damunsu, suka fara kasa tafiya sai kuka suke. Manga duk ta fi su ƙarfin hali. Lallaɓa su ta yi suka ci gaba da tafiya har dare ya yi, gari ya soma duhu suna cikin dajin. Ba su ga alamar gari ba ko baya ba har gari ya yi duhu, kafin kuma a jima kaɗan hadari ya taso gadan-gadan. Dukkaninsu sun tsorata ainun, musamman ma ga hadarin ya zo da wata iska mai zafin gaske. Allah sarki, wannan kenan. A ɓangaren Ali Abbas kuwa ya gama ruɗewa matuƙa, zaune kirin yake amma sam hankalinsa baya tare da shi. Hudaci ta zo ta same sa ta cikinta ɗaya don ta san har ya bayyana, ta kalle shi sosai ta ce, "Duk da yake ya Ali, yau ne rana ta farko da zancen Manga zai shiga tsakanina da kai, amma ina ga Manga sam ba ta buƙatar wannan dogon tunanin da kake da damuwa. Manga sam ba ta buƙatar wannan dogon tunanin da kake da damuwa. Addu'arka take buƙata. Allah ya kuɓutar da ita ya kuma kare ta daga sharrin masu sharri. Ni ma kuma zan taya ka insha Allahu." Nisawa kurum yayi bai ce kala ba, sai kwantar da kansa da yayi saman cinyarta cike da jin tausayin kansa. Idan yau aka ce Manga ta mutu, shi ina zai shiga? Rantsa idanunsa yayi ya buɗe su a hankali. Duk saukan ruwan saman da ake tare da bugawar zuciyarsa yake sauka. Kowane hali Mangan shi take ciki yanzu, ko shi yanzu yana jin sanyi, wataƙila yanzu ma a waje take, kila ma ba ta tare da kowa yanzu, watakil kuma sun kashe ta. Zabura yayi daga kwancen da yake. "Kai ina, ba zai yiwu ba insha Allahu," ya furta a sarari, sannan ya koma ya zauna ya kara dafe kansa sosai, ya baiwa Huda tausayi. Ita ga baki ɗaya ma tsorata ma ta yi da yanayin shi, ta tashi kawai ta yi ciki tana jin zuciyarta na mata zugi. Can ko ɓangaren Sumanga, ruwan saman na sauka kuwa Sumanga suka samu wani ƙogon dutse suka shige ciki, amma a banza saboda ƙarami ne, ita mangar ma tana daga waje sai ka ce mai gadi. Suna nan ana kwala ruwan sama suka jiyo maganganu sama-sama. "Wallahi Kestu, idan na ga yarinyar da tawa oga haka sai na illata rayuwarta. Ba zan kashe ta ba, amma wallahi sai na naƙasa wa wuya. Sai na cire mata nonuwa duka biyu, in cire mata ido ɗaya, kunne ɗaya, sannan in mata aski, in ci ta a banza in wurgar a dajin nan. Na sani wannan zakunan za su karasa mana matsalarta." Tsaye suka yi suna nazarin wurin yayin da su Manga suka yi shiru, sai karar saukar ruwan saman kake jiyowa, gashi ana ta walkiya, dan ma Allah ya sa sun juya musu baya. Ai da sun gansu. Gaba suka yi suna ci gaba da zancensu. Manga suka gagara fitowa daga cikin kogon, suna nan a takure har aka dire ruwan sama, sai kuma suna shirin fitowa suka jiyo takunsu da shewarsu. "Ai ina ga fa sun samu sun gudu, kaga babu nisa zuwa ƙauyen Yankari daga nan. In kuwa haka ne sun yi nisa, ba za mu same su ba. Ni ai ba ma wannan ba, almakashi yanda yarinyar nan ta kassara rayuwar oga, sannan kuma gashi ga baki ɗaya sun gama gane hide out ɗinmu. Idan fa ba mu yi hankali ba wallahi sai ta kawo mana jami'an tsaro. A nan kaga kuwa an yanka ta tashi kenan." Tari ne ya sarke Humaira wanda ga baki ɗaya ya mayar da hankalinsa a wurin, suka juyo suna kallon ƙoƙon da suke ciki. Ɗayan ya ce, "Ashana, ka ji abin da na ji? A kogon nan ne wallahi, ina ga aljanai ne." Kan wani ya kara magana tarin ya kara tasowa, yarinyar sai kukan neman ruwa take yi. "Kaga almakashi, yaran nan ne, zo mu ci uwarsu." Tsoro ne ya sanya suka fito ga baki ɗayansu banda Humaira da ba ta iya tashi sam, dariya suka kwashe da ita suka yo kansu. Sumar kan Manga ya cafko. Tsoro ne ya sanya suka fito ga baki ɗayansu banda Humaira da ba ta iya tashi sam, dariya suka kwashe ita da ita suka yo kansu. Sumar kan Manga ya cafko iya ƙarfinsa. Ta ƙwalla uwar kara ya tura ta sai da kanta ya daki wannan dutsen kake ji jini ya soma fita daga goshinta, ya kara yi kanta. Zai cafko ta zaro bindigar da ke ƙirjinta ta harbe shi a kafa. Ita kuwa Hannatu ta ƙwace daga hannun shi suka nuna ita kuma Hannatu ta ƙwace ta hannun shi suka nuna a gurin ɗayan. Hannatu ce ta karɓe ɗayan ma a ciki. A take ya faɗi a wurin.
A mace shi kam. Ɗayan mai suna Almakashi sai riƙe kafar shi yake yana ihu. Aljihun shi suka lalubo suka ɗauki wasu wayoyi. Manga ta goya Humaira da ke kukan ruwa suka danna a guje. Sun yi tafiya mai nisan gaske yayin da jiri ya soma ɗaukar Manga, kasancewar duk da ta yi amfani da ɗan kwalin Humaira wurin ɗaure wurin da ta ji ciwo, hakan bai sanya jini ya daina zuba ba. Haka ta daure Saliha ta karɓi Humaira. Sai bayan sallar asuba gari ya gama wayewa suka isa cikin wani kauye da ake kira Yankara. Wasu yara Manga ta gani ta ce da su. Allah sarki, wannan kenan. Kome ta ce da su kuma haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Please dan Allah masu saurare na waɗanda ba su danna subscribe ba, like ma na kara mana ƙarfin gwiwa. Kada ku manta, ku huta lafiya. Zan zo muku da ci gaba nan ba da daɗewa ba.